Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV.
Kaɗi wai zumar kaɗi, rannan da ta yi walle lalle ba, ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗan kai. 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 Kwance ta aka take ta wala gigi ko me? Ina aka kaɗa mun akuya ta ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku zo ba, sai na ji?
To,
Ha?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake ciki. Shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo.
Eh.
Kuma babu. Shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuya ta an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa. Yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To haka ne ba sai a bari ba in na mutu, in na kwanta dama sai a iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan in na zo na ce miki ina da buƙata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka dan Ni za ka yi wa martaba.
A ta can. Wallahi an taro mat.
An tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci
Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da zan.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo da ɓacin rana. Ya ko da magani ba daɗi. Ya kuɗe.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ka haifi da a cikin ka. Ya zauna dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara,
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Asama'u. Na ji ana kwankwasa gida, maza ki je ki ga waye.
Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Ba komai, komai ya haɗu rikicin.
Magin yana nan fa a can.
Duk na gan su, duk na suna hannun mu.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Nan gidan muka zo, ina matar gidan?
Me? Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai, kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wai ke suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me na yi? Kin ga yaron nan ko?
Allah isa ba yaya ne je janyo wata jarabar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya ta bai ba.
Kin ji wa 'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku, ko wani a ce ana wani abu.
Ɗan tijara ne.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Ha?
Eh, ita ce.
To ya laɓe, me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Iya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikinta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke zan shigar da ƙaranki, kake mun rashin kunya.
Wuce mu je.
Tunda har ya iya ɗauko min 'yan sanda ake ɗin ma ba barin ki zai yi.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu je. Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi kika ba mu. Wuce mu tafi.
Ba a shiga ta nan fa.
Eh?
Ba a shiga ta nan, ya za ka shiga ta nan?
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara. Gashi nan.
Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru.
Kin gani dai.
Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune, uwar biki ba ta nan.
Uwar biki ba ta towa ya sani. Wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin dan albarka.
Wannan shine ana da raga dare yayi.
Kin gani dai ana daga dare yayi.
To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Gaskiya daga inta ai sai bata, ai sai a bata wallahi. Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo mi?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka ko nawa ne mu biya ko kuwa?
Kware kuwa.
Ko ya kuka ce a tune?
Kware kuwa. Ko nawa ce ga kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki. Ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita, mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame ba kunya ba tsoron Allah aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki, ni ba ɗan adam ba ne ba ko me.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya baki uwa ba.
Bari in gaya miki. Ba a gaya mun in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya mun ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji.
Sanda in an ajiye ni bana iya zama. In an tada ni bana iya tashi. Kin gane? In an ce ci bana iya ci, to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi. Sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi. To ku saba ki.
Wannan abun mamaki, uwa ce fa mahaifiya.
Wannan ba shi da kirki.
Ke! Sai na taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan. Amma duk abin da za ku ga yan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci? Mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale a nan? Mu ba ruwan mu wallahi, kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.